Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wuni. In wannan shine farkon zuwan ka, yi ƙoƙari ka danna min subscribe. Ka yi ƙoƙari ka danna min subscribe in wannan shine farkon zuwan ka wannan channel nawa. Kar a manta a danna min subscribe. A danna min subscribe. Wannan Bitcoin future kenan, wanda yanzu haka an yi kusan listing ɗin shi. Da yake akwai Bitcoin future, sannan kuma akwai BTCF. Kun ga wannan balance ɗina kenan. Zan zo in yi bayanin yadda za a yi withdrawal. Amma yanzu zan yi copy ɗin link ɗina in ɗora muku. Ku yi register. In kuka yi register zai fito kamar yadda kuka ga wannan. To a jira, in sha Allahu bidiyo na na biyu zan yi bayani ne yadda za a yi withdraw cikin sauƙi, saboda na yi rubutu, in kuma na ce na yi rubutu wani ba zai iya tsaya karanta rubutu ba. Amma na tabbata zai iya tsaya ya kalli bidiyo yadda abin yake. To zan tsaya in sha Allahu, zan daure in yi bidiyon, duk da na san zai ɗan ɗauki lokaci, amma ba matsala, zan yi haƙuri in yi shi haka nan in sha Allahu. Kar a manta a danna min subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, saboda in na ɗora bidiyon kai tsaye kaga za ka gani kawai sai ka je ka kalla. In sha Allahu zan ɗora yadda za a yi withdraw. Yanzu zan ɗora muku link ɗin yanzu. Link ɗin za ku gani shi. Zan ɗora shi ƙasa. Eh, zan ɗora shi ƙasa in sha Allahu. A yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a yi register. In ka register yanzu za su baka coins miliyan 10. Miliyan 10 ɗin da za su baka kuma in sha Allahu kowanne in ka lissafa coins miliyan 10, in sha Allahu za ka samu $400. To kaga $400 kuma ai ba wasa ba ne in sha Allahu. A yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a buɗe. Kun ga in kuka duba time ya yi. Kun gani? Kun gani? Yanzu na san in wannan ya ƙare za su ɗan ƙara wani time haka. Za su ɗan ƙara. Tunda lokaci bai yi ba. Za su ƙara in sha Allahu, za su ƙara ko da 'yan kwanaki ne. To amma dai a yi ƙoƙari a yi, a yi ƙoƙari a yi in sha Allahu. Akwai alkhairi ga wannan abin, a yi ƙoƙari. Zan zo in yi bayanin yacce za a yi withdraw a kai shi direct. Dan kun gani yanzu in na ce in yi to lafiya ƙalau zai wuce.